Shi marigayi Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi shugaba ne na al'umma gabaki ɗaya. A kowane ɓangare akwai irin abin da ya koyar. Idan kana ɓangare ne na koyarwa, za ka koyi abubuwa da yawa daga gare shi. Idan kuma kana matsayi ne a matsayinka na shugaba, za ka koyi abubuwa da yawa daga gare shi. Idan kuma kana matsayi ne a matsayinka na dattijo, za ka koyi abubuwa da yawa daga wajen shi. Lamuran shi gabaki ɗaya na dattako ne. Mun yi babban rashi, kuma haka Allah ya tsara, kowa na da lokacin shi, ba wanda zai iya wuce lokacin da Allah ya ɗauka masa. Mun gode wa Allah da Allah ya azurta mu a cikin 'ya'yan shi na kusa. Wato in nace 'ya'yan shi, shehi irin shi, wato uba ne na kowa da kowa. Ya ɗauki 'ya'yan kowa ya mai da su 'ya'yansa, sai ya zamanto 'ya'yansa mu da ya haifa, duk inda muka je a ko'ina a duniya sai ana buɗe mana ƙofa, ana mai da mu 'ya'yan kowa, ana mana alfarma, saboda yanda ya ɗauki 'ya'yan kowa su ya zama 'ya'yansa, mu ma sai duniya ta mai da mu muka zama 'ya'yan kowa da kowa. Muna godiya da wannan babban arziki da Allah ya mana. Allah ya sada shi da masoyin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara taimakawa abin da ya bari daga babban yayanmu Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi har zuwa ƙarshen wanda ya haifa, wato Aisha da kuma Tayyib namiji. Muna roƙon Allah ya haɗa kanmu ga baki ɗaya, kuma abin da ya bari insha Allah al'umma za su ci gaba da gudanarwa ta kowane fanni. Wato jikin ne ya tafi, amma aikin nashi yana nan. Ko ina ka je za ka tarar da ayyukan da ya yi. Wato abin da zai baka mamaki, da wahala ka je ka tarar da mutum a gidan shi wanda zai ce maka 85% na wanda suke cikin gidan shi bai ma san su ba. Amma in Allah da sun zo a matsayinsu na alarammomi ne, mahaddata ko masu neman ilimi ne, zai ɗauki gidajen shi ya ba su gidajen su. Har yanzu ba wanda ya san iyakan shi, dukkan su gabaki ɗayansa mahaddata ne a ciki, masu karantar da Alkur'ani, masu koyarwa. Wani abu ya faru da ni wata rana, ina tafiya zan shiga gidan, na shiga gidan mai, sai wanda zan sayi mai a wajen shi sai ya ce mun masa transfer. Da na mishi transfer sai ya ga sunana, sai ya ce, "A'a, akramakallah, kai dan wane wane ne?" Na ce, "Eh." Sai ya ce, "To a cika maka motar ka, a dawo maka da kuɗinka, kuma ga nan ban wayata, duk inda ka gani ka kira ni." Sai na ce masa, "Me ya faru?" Sai ya ce, "1983 ina gidanku a Bauchi, ba ni da komai, ina buge-buge na a nan wajen ku, she ya karɓe ni, bai ma san ni ba. Yanzu Allah ya azurta ni na zama abin da na zama. Kuma kullum ina cewa ina so in je in gaishe shi har gida a Bauchi, amma Allah bai sa na samu na je ba. Yau gashi Allah ya kawo mun kai har gidan mai." So Allah ne ya turo mun kai. Da na dawo ina ba wa shehi labari, na ce, "Akramakumullah, abin da kuka yi mana babu da abin da za mu iya saka muku da shi." Sai ce, "Me ya faru?" Sai na ce, "Ga abin da ya faru, akramakumullah." Na ce, "Akramakallah, 1983 ni ba haife ni ba, kuma yayyina da yawa sun samu irin waɗannan alfarmomi da yawa, amma abin da kuke a wancan lokaci mu yanzu yana ta bin mu, muna ta amfana da shi. Allah ya saka da alheri." Wallahi mu moment ɗinmu, mu da musamman mu da muke ƙanana, yanda muka san shehi, mun san shi ne mutum ne mai tausayi, yana tausayin mu ƙwarai da gaske, yana nuna mana ƙauna. Kuma yayyin mu su in za su baka labari, za su nuna maka cewa akwai lokutan da ya zamanto mutum ne mai zafi akan tarbiyya, akan ba su horo. Horon da ya ba su, su kuma sai suka koye, suka ba mu namu horon.
Sai zamanto mu tsakaninmu da shi akwai wannan wato tausasawa, yana tausayinmu, yana jin kanmu. Kuma abin da kawai zan iya tunawa shine wanda baya wasa da shi ko ya kake da shi shine maganan karatu. Harkan karatu za ka yi tafiya da shi a cikin mota. In za ku yi tafiyan kilomita daga nan ku tafi, mun taɓa tashi daga nan muka tafi Ilori. Daga Ilori aka yi waya ana neman shi a Sokoto. Washe gari muka jiyo. Ni da nake cikin motan ina karatu, ina ganin na karanta daga Bakar zuwa Nasi, bari in samu dan rufe idon yi bacci in huta. Sai ya buge ni, ci gaba da karatu. So wannan shine tarbiyyar da aka bamu. Kalmomin da muke da shi na ƙarshe a nan da na zo kafin na tafi, na gaishe shi, na sumbaci hannunsa, sai nake ce masa, akramakallahu, an samu ƙaruwa, wato iyalina ta haihu. Ita ma iyalina yar Sheikh Sharif Umar Haidara ne, tana ɗauke da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana alfahari da wannan jinin. Dan ɗan da aka haifa kafin wannan wanda aka haifa, an haife shi ranar da shi ya cika shekara 100. Sai aka saka shi ya ce a saka masa sunan shi. To daga baya da aka samu wannan, shi ya ce da an samu namiji yanzu kuma a saka mishi, in namiji ne a saka mishi sunan Sheikh Umar. To da na zo nan sai nake gaya masa cewa akramakallahu, Allah ya cika mana buri, an samu Sharif Umar. Sai daɗi, ya ce alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Aminu, ka ce alhamdulillah, ce alhamdulillah. Wannan shine kalmar da zan iya tunawa.
Wani sako kake da shi ga al'umma, musamman muridai da almajiransa?
Saƙon da nake da shi shine saƙon da yake faɗa kullum na cewa a ji tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Duk abin da kake so, inda ka ji tsoron Allah, abin zai zo ya same ka inda kake, ba sai ka je ka neme shi ba. Shine saƙon da nake so na faɗa. Kuma jama'a su ci gaba da bibiyan karatuttukan shi, ana koya abubuwa. Dan karatuttukan da ya bari karatu ne wanda za a daɗe. Wannan generation da muke ciki muna ganin kamar mu kaɗai ne, wato generation da zai zo baya shi su ne za su fi fito da wasu karatuttukan wanda da ba a ganin su. Dan cikin karatuttukan da zaka ji shi na bayarwa, wanda shekaru 1400 an ka gaya maka, shekara 200 ma baya in aka gaya maka mutumin da yake Amerika za ka iya magana da shi kana nan Bauchi, za ka ce ƙarya ne. Amma shehi yana fassara mana cewa ya ce ba shekara 100 ba, shekara 1400 Alƙur'ani yana ba mu labari. Akwai wani abun da ake kiran shi video call. Wato Alƙur'ani yana faɗa cewa wana dai ashabun nari ashabal jannati ana fidu alaina min alma'i aw mimma razaqakum Allah qalu inna Allah harrama ma lil kafirina. A lahira yan wuta za su yi magana da yan aljanna, yan aljanna za su yi magana da yan wuta. Yan wuta ba su je aljanna ba, yan aljanna ba su je wuta ba, amma suna magana, suna kallon juna, suna magana da juna. To kaga wannan irin karatu da she ya fito da shi shekarun baya ba iya fito da irin wannan karatu, amma ga shi Allah she ya gaya mana wannan Alkur'ani ne. Shekara 1400 Alkur'ani yana ba mu wannan labari. Malaman tafsiri in suka zo suna wucewa haka, amma shi sai da ya fassara shi kamar yadda duniya za ta fahimta.